Ni kuma na kai ƙara, ni kuma wajen na ƙara na kai ne akan matsayin cewa an hana ni fom na takara. Haka kurin aka hana, saboda ana ganin cewa, in ji manyan namu a yanzu, su manyan namu yanzu ne gwamnoni, cewa in na zama ciyaman ba su mallake ni ba, ba su bani umarni ba, saboda haka sai ba su iya ba. Sun kira ni sun ce dan Allah haƙuri kaza kaza, magana shine ƙawata ce.
Amma su waye da waye suka kira ka?
Eh, akwai shi kansa Bala kira, Bala shi wannan Bauchi, magana shi cewa gaskiya magana yayana ka fi ƙarfin mu, saboda haka mun saka ce abin jam'iyya ba za mu mallake ka ba.
Amma kai a fahimtar ka me yake nufi da kafi ƙarfin su misali?
To ai magana shine shi sun da haka, amma dai magana na ce mace Bala, eh, imen ta PDP kai lokacin aka ba san ta ba, ba ka yi ta ba, sannan kai bakon haure ne. Daga 1999 ta gyara Najeriya, aka samu zaman lafiya, aka zama haɗin kai, aka dawo aka yi sulhu tsakanin 'yan Najeriya, domin saboda zaɓen Abiola ya kawo rigima tsakanin 'yan Najeriya iso iso. Saboda haka wani jam'iyyar nan ta kawo zaman lafiya a Najeriya, ta yi sulhu, sannan an shugabanni daga fara wannan karnin na yanzu, wannan demokradiyya ta yanzu, idan ka cire PDP to ba Najeriya a lokacin. So duk abin da ke Najeriya yanzu shine tarihin PDP. Saboda haka za ka ce wannan jam'iyya mai wannan tarihi da wannan gwagwarmaya da wannan ainihin wato hangen nesa na shugaban wurin kafa ta, ka zo ka ce a wai gari cewa wannan tarihin gaba ki ɗaya kaf ka dunkule ka za ka mallake shi, ai kai ba adalci ai.
Amma ya kuka kare da shi Bala da ya kira?
Eh, to shi dai sun ce kawai.